إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، ويا أنوا، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkanmu da sake saduwa a wannan majalisi mai tarin albarka, wanda muke ƙaddamar da tafsirin Alƙur'ani mai girma. A yau muna 13 ga watan Ramadan, hijiran manzon tsira, manzon rahama Muhammad sallallahu alaihi wasallam yana 1447, wadda hakan ya yi daidai da 3 ga watan uku. Biyu? Na'am. Na'am. 2 ga watan uku, miladiyan aihuwan Isa alaihi salam yana 2026. Ba mu gushe ba a cikin wannan sura, Suratu Tauba, surar da take bankaɗo mana ɗabi'a da halaye irin na munafukai. Akan haƙurtar da mutane idan ana karanta musu Suratu Tauba, saboda sura ne wanda kowa ya ji kaman da shi ne ake yi. Wani kana bayanin ma zai ce zai ji kaman ko an kai maka wani gulman shi ne, alhali kuma kai baka san komi ba. Ubangijin da ya halicci mutane shi ya sauko da bayanin. Allah ta'ala ya datar da mu. Za mu tashi a aya ta 58 da ke cikin wannan sura, inda Ubangiji ta'ala yake cewa:
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ومنهم من يلمزك في الصدقات فإن أعطوا منها رضوا وإن لم يعطوا منها إذا هم يسخطون.
Ubangiji ta'ala ya ce, wa minhum man yalmizuka fi sadaqat fa in utu minha radu wa in lam yu'tu minha idza hum yaskhatun. Daga cikin su, daga cikin munafukai, daga cikin mutane akwai masu ɗabi'ar man yalmizuka fi sadaqat. Ina ma'anan yalmizuka? Daga kalmar allamzu. Allamzu shine ishara da ido, ko ishara da hannu, ko ishara da baki. Ma'ana idan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo raba ganima ko raba zakka ko raba sadaka, musamman ma dai ganima, sai ka ga munafukai wannan yana kallon wannan, yana ka gan shi yana yi da hannu, yana yi da baki, cewa a ga Annabi sallallahu alaihi wasallam zai ɗibi mai yawa ya ba mu wani, ko ka ga inda ya ba mu wannan. Amma ai kusa wannan ɗabi'ar mutane ne. Suna maka allamzu, suna ishara, suna nushe, suna zunɗe, suna raɗa da bakinsu ko da idonsu ko da hannayensu. Bi ma'ana al'aibu wa ta'an, suna aibatawa, suna sukan kason manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wal muradu huna anna fariqan min al munafiqin, abin nufi shine wasu daga cikin munafikai ya ibuna ala nabi sallallahu alaihi wasallam, suna aibata manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suna sukan shi ta salo da hanyar da yake raban sadaka ko raban zakka. Suna tuhumtan shi wadda abin da suke yin zalunci ne, amma su suna tuhumtan shi cewa yana nuna son kai, kamar ya fi son wasu akan wasu. Suna yin haka ne saboda su munafukai ne, ba san mutunci da darajarsa ba sallallahu alaihi wasallama. A take Allah zai masa wahayi ya dictating, ya san mai buƙata, ya san wanda ba shi da buƙata, ya san wanda bukatarsa ta fita wani.
Alhali in wani ne kaɗai ya zo rabon, shi kawai zai kalli mutum nawa ne a raba shi kaza. Amma shi manzon Allah akwai yiwuwar Allah ya ce ka ba mu wannan 10, ka ba mu wannan ɗaya a take. Ko Allah ya gwada mu wannan halin da yake gwada ma annabin gawa ne halin da yake ciki, gawa ne kuma halin da yake ciki. Ko kuma wata hikima dai ta Allah subhanahu wata'ala. Amma wayannan munafukai ba su san haka ba. Sai suna sukan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yana nuna wariya wajen rabon sadaka, yana nuna wariya wajen rabon zakka. Balma kuma ɗabi'ar mutane ne gaba ɗaya sukan shugabanni. Shi ɗan adam haƙuri ne ake da shi, shugaba yana haƙuri da shi, shi ma yana haƙuri da shugaba. A duk abin da shugaba zai yi sai ka samu an samu ƙorafi, wani sai ya nuna cewa shi bai yadda ba, bai mishi inda yake so ba. Ayan ta yi bayani har ila yau akan dalilin da ya kawo wannan suka ɗin. Ta bayyana cewa wayannan munafukai ba ruwansu da addini, ba damuwansu addini ba ne, kuma ba sa kishin addini, ba sa kishin adalci. Kawai su mutane ne wanda suka damu da maslahan kansu da kansu kawai. Su idan an ba su magana ya ƙare, maslahar kansu suke nema. Shi yasa Ibn Kasir a cikin tafsirinsa yake cewa wa hum ma'a hadha la yunkiruna lid-din wa innama yunkiruna li hazzi anfusihim. Ba wai suna kishi ne don addini ba, ba addini suke kallo ba, suna kallon menene su za su samu. Ayan ta ce ɗabi'arsu shine idan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ɗibi wannan dukiya ya ba su, sai su ji daɗi su yadda su karɓa. Amma idan ba a ba su ba, shikenan sai su yi fushi. Gabar magana ta biyu, meye sanadiyan saukan wannan aya? Akwai ruwayoyi masu yawa waɗanda sun ka zo dangane da dalili ko sanadin saukar wannan aya. Mafi shahara daga cikin riwayoyin kuma mafi inganci shine riwayar Bukhari. Hadisin da Imam Bukhari ya fitar da shi, hadisin Abi Sa'idin al-Khudri, inda yake cewa wata rana muna zaune a wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallama daidai sa'ad da yake raba wani ganima ko raba wani sadaka. Bayan ya yi kaso, sai ga wani ana kiransa Zulkhuwaisara. Zulkhuwaisara wani mutum ne daga cikin Bani Tamim. Sai wannan mutum ya ce, ya Rasulallah, i'dil, ya manzan Allah, ka yi adalci. Ka ji fa, manzan Allah ne wani zai zo ya ce masa, ya manzan Allah, a yi adalci. Kaga kenan kai a yau don wani ya ce baka adalci, a ba mu yadda ba, a kaza kaza, a ana gwada maka an yi wa fiyayyen halitta gaba ɗaya, ballantana kai ta sono. In ka kalli wannan sai ka haƙurƙurtar da kanka duk abin da wanda kake jagorantarsu zai gaya maka. Faƙalar nabiyu sallallahu alaihi wasallam, sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce masa, wailak, a wani riwayar waihak, ya ce kaito, waman ya'dil iza lam a'dil, waye zai yi adalci yau idan ni ban yi adalci ba? Wannan magana ta dace, domin wane ne ya samu gatan da shi ya samu? Akwai? Da zai ce a mayar masa da ƙasa, zinari da azurfa duk nashi, Allah ya ce ready. To me bukatan shi ne ya zalunci wani? Ina ce mai zalunci don shi ya tara ne.
Shi yasa ya ce, "Wailak, man ya'dil iza lam a'dil." Ya ce, "Haba kai kuwa, wa zai yi adalci idan ni ban yi adalci ba?" Faƙala Umaru, a wannan lokaci sai Sayyidina Umar ya ce, "I'izin li fa adribu unqa." Ya ce, "Ya Rasulallah, a ban dama in felle wuyansa." No nonsense. Ba zai yi a ci mutuncin Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a gabansu suna shiru ba. Qala, sai Manzon Allah ya ce, "Da'ahu, ka bashi. Fa inna lahu ashaban yuhaqqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim wa siyamahu ma'a siyamihim, yamriquna min ad-dini kama yamriqu sahamu min ar-ramya ko min ar-ramiyya." Yace wannan mutum lahu ashab, yana da irin kalan mutanensa, yana da tsatsansa da zuri'arsa. Idan na ce tsatso da zuri'a, ba lallai wanda suka fito a genealogy shi ba, a'a, irin zugansu suna nan, group ɗinsu a cikin al'umma, kuma za su yi ta hayayyafa. Su ne virus ɗin musulunci. Kamar yadda ka san ana ce waya na da virus ko? To su ne virus ɗin musulunci. Kuma sai Annabi ya ba da wani bayani mai ban tsoro, ya ce ɗayanku zai rena sallansa in ya ga irin yadda suke sallah, sai ashe shi bai iya sallah ba. Yuhaqqiru ahadukum ko yahqiru ahadukum salatahu ma'a salatihim. Ɗayanku zai rena sallarsa idan ya kwatanta da yadda suke sallah. Wa siyamahu ma'a siyamihim, zai rena azumin da yake yi in ya ga yadda su suke azumi. Sallah da nutsuwa da komi da komi, azumin Litinin, azumin waye waye, ɗage wando, cin magogi, kaza kaza da sauransu. Amma yamriquna min ad-dini kama yamriqu sahamu min ar-ramiyya. Amma suna ficewa put daga addini kamar yadda kifiya in an jefa ta take fita put ta rabu da kwari. Eh? Kowa ya san 'yan ba boko, 'yan Boko Haram ko? Ku dai ga yadda suka rayu a cikin mutane, ku ga yadda suke kulawa da addini, haka ne? Amma rana ɗaya sai gashi suna ɗaukan bindiga a tsakiyar kasuwa suna harbin uwa da wabi. Eh? Magana Manzo Allah ya tabbata ko bai tabbata ba? Kuma wannan abu ba zai ƙare ba, ko da sun fito yanzu an murƙushe su, wasu shekarun ma za su sake fitowa, wasu shekarun ma za su sake fitowa, har lokacin da za a naɗa taburman a tashi. Waɗanda ba su san addini ba, da yawa daga cikin 'yan boko, an ce me yasa, ya dinga ce a'a, ai talauci ne, rashin aikin yi ne, kaza. Duk wannan ba shi ne ba. Haka Allah ya halitto su, kuma tsinuwar Manzan Allah ta hau kansu. Jama'a, muna ganewa? Ya ce da'ahu, bashi, kar ka sare kansa. Fa inna lahu ashaban, wannan suna nan, suna nan da irin nasu zugan, irin nasu zuri'ar, za su yi ta hayayyafa duk inda musulunci yake ya je, su ma kalansu yana nan a manne. Kuma za su zamo sun iya sallah, suna sallah, suna azumi, suna menene, can sai kaddara ta yi rinjaye a kansu, sai su haifar da wani fitina, sai su fita a cikin musulunci. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan riwaya ita ce riwayar da Imam Bukhari ya kawo a cikin littafinsa. Akwai wata riwayar kuma, warada anna rajulan min al-ansar qala ma hazihi qasmatun ma urida biha wajhullah. Wani riwaya yake cewa wani mutum daga cikin Lansarawa, mutanen Madina, Da ya ga yadda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rabon zakka ko ya rabon sadaka, sai ya ce wannan wani irin rabo ne, wannan rabon ba a yi don Allah ba, kuma annabi ne. Aw anna arabiyyan hadisu ahadin bil Islami i'tarada ala nabi sallallahu alaihi wa sallama wa huwa yaqsimu zahaban wa fidda. Wasu riwayan kuma suka ce wani balarabin ƙauye ne ya nuna rashin gamsuwansa wa rabon da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi a lokacin yana raba zinari da azurfa. Amma duk dai wa'annan riwayoyi na bayan nan, riwayar Buhari shi ta ce ingantacciya. Ina ba na gane cewa Zulhuwaisira yana nan, akwai tsatsonsa suna nan, kuma suna tare da musulmi ne. Don haka ne ake cewa ba farkon ba ƙarshen. Ko da ka ga mutum yana kan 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 da addini, duk da haka dai ba farkon ba ƙarshen. Haka sai ka yi wa kanka addu'a, ka yi wa zuri'arka addu'a. Addu'ar Allah ta'ala ya tabbatar da mu akan imani har lokacin da za mu tai zuwa ga kushewa. Daga cikin darussan da wannan aya ya koya mana shine kashfu mi'iyarin nifaq. Ya yaye mana lullubin munafunci. Mun gane cewa munafunci ba gaskiya ba ne ba, ɓoye gaskiya ne da bayyana, menene ɓoye ƙarya ne da bayyana gaskiya shine munafunci. Munafunci shine tsantsan son zuciya da bin maslahan kai. Duk mutumin da ka ga damuwansa maslahansa, me maslahansa ba maslahar al'umma ba, ba maslahan ɗan uwa ba, ba maslahan abokin zama ba, a'a, shi meye benefit ɗinsa. Idan yana da benefit to yana nan, in shi ba zai benefitin ba personally to baya nan, to kai taka tsantsan da shi. Da ma muna tare. Saboda shi addinin musulunci yana koya mana ne mutum ya dinga ƙaddamar da maslahan mutane akan maslahan ƙashin kansa. Amma idan mutum ya zamana duk wani abu in ya dace da ra'ayinsa sai ya karɓa ya yadda, in ya saba da maslahansa ya yi fushi, to wannan ɗabi'a ce ta munafukai. In an taru an ce a yi kaza, sai ya fara tunanin shi me ribansa ciki. Idan ribansa ya bayyana sai ya yadda a yi, idan ribansa bai bayyana ba sai ya sa kafar angulu. To wannan hali ne na munafukai. Abin da ake ya kamata ka yi shine idan aka taru aka ce a yi abu kaza, sai ka duba menene amfanin abun wa al'umma. Idan yana da amfani wa al'umma shikenan, ba wani abu, kai ma ɗaya ne daga cikin al'umma, kai ma ɗaya ne daga cikin al'umma. Allah ta'ala ya dacar da mu. Sannan daga cikin darasin da wannan aya ta koya mana akwai bara'atun nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama. Ayan ta barrantar da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tunda ta tabbatar da cewa masu waɗannan waɗanda suka zarge shi cewa kasansa ba gaskiya ba ne ba, yadda ya raba dukiyar zakka ko dukiyar ganima ya yi son kai, sai ga aya ta zo ta ce su ɗin munafukai ne. Abin da ya yi shi ne daidai. Shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya saba da wanda ba shi ba, domin shi za a iya masa wahayi a kowane lokaci kuma ba tare da an gaya maka ba.
Ko sai an gaya maka kafin nan? Mala'ikan sai ya ce maka baran je wurin shi in gaya masa?
خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم بها وصل عليهم إن صلاتك سكن لهم والله سميع عليم.
Ubangiji ta'ala ya ce khuz min amwalihim sadaqatan, ka karɓa daga cikin dukiyansu sadaka wanda tuzakkihim, tutahhirhum wa tuzakkihim biha, wanda da ita ne za ka tsarkake su ka wanke su, sannan wa salli alaihim, sannan ka yi musu salati, ka yi musu addu'a, ka yi musu fatan alheri. Inna salataka, wannan addu'a, wannan salati, wannan kyakkyawan fatan da daka musu, sakanun lahum, shine nutsuwansu. Kaga kenan ashe za a karɓa ne daga gare ka kuma a sake mayar maka da abin da ya fi shi alheri. To kamar yadda na ce, shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi daban da ni da kai da kowa da kowa a duniya. Shi mutum ne, amma yana da abubuwan da ya sha bamban da mutane a kai. Yanzu ɗauki abu ɗaya kawai. Baiwar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam, an ba shi kyautan jariya, wata baiwa, kuyanga. Da aka ba shi kyautan kuyanga, wanda ya ba shi kyautan sai ya haɗa ta da wani ɗan baffanta. Wannan ɗan baffa nata ba musulmi ba ne ma, don ya dinga mata hidima. Ita fa baiwa ce. Manzala sai ya saɗaka da ita. Dama in kana da kuyanga, kana da daman ka yi saɗaka da ita ko? To shi saboda wannan yana yawan zuwa wajenta, sai munafukai suka yaɗa cewa ai mutumin suna mummunan alaƙa da baiwar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma sai magana ya yaɗu. To a ce gida na annabta sai ana zargin wannan, an ɓata gida ko ba ɓata ba? Alhali Allah ya tsarkake annabawa, ba za a taɓa samun gurɓata ba tsakanin annabawa gaba ɗayansu, tun daga na farko har na ƙarshe. Ruwansu tsarkakakke ne. Magana ya shiga kunnensa sallallahu alaihi wasallam. Shi kuma ya san ba haka ba ne, saboda ya san gidan annabta a tsarkake ne, hakan ba zai faru ba. To yaya za a yi? Za a ce za a kamo duk wanda ya zargi a kashe ne? A'a. Sai Allah ya gwada masa cewa wannan ma fa wanda ake zargin shi halittar mazan ma bai da shi. Ko ban gane ba? Amma mutane ba sani ba, shi annabi ya san kayan shi. To da ya ga daman ya gwada wa jama'a sallallahu alaihi wasallam, sai ya ba da takobi zararre wa Aliyu ɗan Abi Talib. Ya ce je ka, in ka gan shi ya shigo wajen ka fille kan shi. Shi kuma sai ya sulala, sai ya ga lokacin da ya je wajenta. Da ya je wajenta sai ya zaro takobi ya yi kansa. Shi wannan mutum saboda tsaban tsorata ya faɗi yana shure-shure har al'auran shi ya bayyana, tunda zani ne irin na mutanen da. Sai na Aliyu ya ga cewa ai shi ɗin ma gaba ɗayan shi shiru ne. Sai zo ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ai ga abin da ya faru.
Kafin nan ne ma ya gane darasin da ake son a koya masa a aikace. To ku ga darasin, ku ga salon da aka bi wurin gaya wa duniya. Eh? Saboda Annabi ba zai zo ya ce wanan nan kaza ne ba, ai shi ɗin ba zai ji daɗi ba. To gashi ana son kuma a kawar da wannan zargin. To sai Allah ya tsara abinsa ta hanyar salon manzansa sallallahu alaihi wasallam. To Allah ta'ala ya dacar da mu. Ya ‘yan uwa, daga cikin abin da ayan nan ta sake koya mana shine khuturatu ta'an fil wullat, hatsarin da ke cikin sukan alwullatu, shine shugabanni. Fiha tahzirun shadidun, kenan wannan aya akwai jan kunne mai tsanani liman ya ta'anu fi wullatul umuri, ga waɗanda yake sukan shugabanni wal hukami da mahukunta, bi sababi fawati maslahatin dunyawiyya, saboda bai samu wata maslaha ba ta duniya. A addininmu ba a zagin shugaba. A addininmu da aƙidarmu ba a zagin shugaba. Shi shugaba, addininmu abin da ya ce shine kai masa nasiha. In ka kai, kai masa nasiha. In baka kai ba, ka gaya ma wanda ya kai ya je ya masa nasiha, saboda shi ma mutum ne yadda yake, kai ma mutum ne, shi ma mutum ne. Idan ka zo kan mumbari ka masa nasiha, to ka ji a zuciyanka da kai ne kake wani abu ba kyau, sai ka zo ka tadda wasu mutane, ya tara wani jama'a yana faɗan cewa, "Haba Salisu, yaya za ka yi kaza?" Daɗi za ka ji? Ya zai sa ka bar abin? To me bambancin ka da shi? Ba bambancin ka da shi, ba bambancin ka da shi. Kuma duk girman mutum akwai sa'o'insa ai. To sai a gaya ma sa'o'insa, sai su gaya mishi, a gaya ma, a rubuta masa ta yadda abin zai kai gare shi, a masa ta salon da zai gane cewa buƙatar ba shine a ci mutuncinsa ba. Shi yasa kuke ganin in za a yi magana wa shugabanni, sai a dinga musu shafan mai, a fara da cewa, "Eh, tabbas wannan gwamnati tana ƙoƙari, tana kaza, tana kaza," a ɗan wani yaba tukunna, kafin kuma sai a sake shigar da buƙatu, a sake shigar da shawara. Musulunci ya yarda da wannan tsarin, ba ƙasƙanci ba ne. Sannan ba gwaninta ne ka ce, "Eh, yawwa, mu kaza kaza, wane ne, wane ne," ka yi kace-kace da mutum, wai kuma ka ce hakan kana ce, "E wane, eh, ka ji tsoron Allah, yawwa, ka ji tsoron Allah." Wannan hauka ne, baya cikin musulunci kwata-kwata. Kuma ku lura da darasin da Ubangiji Ta'ala ya koya mana dangane da kes ɗin Musa da Fir'auna. Duk wanda kake masa nasiha nan, duk ta'addancin shi bai kai ga Fir'auna ba, domin ba za a taɓa yin ɗan ta'addan da ya kai shi ba. Kuma kai duk hikimanka da iyawanka da zafin imaninka da ƙin menenanka, ba za ka kai gaman annabawan Allah, Annabi Musa da Annabi Haruna ba. Amma sai Allah ya ce musu, "Izhaba ila fir'auna innahu tagha." Ku tafi zuwa ga Fir'auna saboda Fir'auna ya yi ta'addanci. Amma in kuka je, faƙula lahu qawlan layyinan, ku gaya mishi magana mai taushi, mai laushi, la'allahu ya tazakkaru, wa la'alla shi ɗin ya tuna, ya yi rewinding, ya yi brainstorming, ya gane cewa abin da yake yi ba kyau, au yakhsha, ko ma ya ji tsoron Allah ya musulunta gaba ɗaya. To naka fa?
Wannan aya, kamar yadda mutane sai malamai suka faɗa, khuturatu ta'ani fil wullat, yana gwada hatsarin da ke cikin sukan jagorori ko shugabanni. Fiha tahzirun shadid, akwai tsoratarwa mai tsanani, liman ya ta'anu fi wullatil amr, ga wanda yake suka cikin majibintan al'amuran musulmi, wal hukam, ko kuma mahukunta, bi sababi fawati maslahatin dunyawiyya, saboda kawai wata maslaha ta duniyarsa ta kubuce, khasatan, musamman ma, iza kanu min ahlil adli, idan su ɗin adalai ne, musamman ma in su ɗin min ahlil adli, suna daga cikin masu adalci. Kaga kenan wannan ya cire George Bush a ciki. Ai, Trump ne sunan shi ko bai cire Trump ba? Kaga ya cire Trump a ciki, domin Trump ga ba imani, ga zalunci, zaluncin ma na ƙarshe. Amma dai Allah ya Fir'auna ya markaɗe shi, don haka shi ma Allah zai markaɗe shi. Mu ba 'yan Shi'a ba ne, amma abin da ya yi nan shi ne ƙarshe a nuna zalunci, ƙarshe a nuna zalunci, ka kashe wa mutane shugaban akan dalili na ƙarya. Kai kana da nukiliya, wani kar ya mallaka, in zai mallaka ya a kashe shi. Wani irin abu ne? Me bambancin wannan da abin da Fir'auna ya yi? Saboda shi yana mulki, sai aka ce mishi za a yi wani wanda zai yi mulki, sai ya ce to duk namiji a kashe shi. Eh? To kana ce ka ji na Fir'auna ko? To Fir'aunan ai Allah ya gama da shi, na haka kai ma Allah zai gama da kai. Allah ya sauwaƙe. Wannan kenan. Wa qad arshadatil aya attaliya haula'i wa ghairihim ila ma kana yanbaghi an yaquluhu. Daga nan sai aya ta gaba na 59 ta gwada ma wa'annan mutane da waɗanda suke bin tafarki irin nasu, ta gaya musu abin da ya kamata su ce. Sai ayan ta ce walau annahum
ولو أنهم رضوا ما آتاهم الله ورسوله وقالوا حسبنا الله سيؤتينا الله من فضله ورسوله إنا إلى الله راغبون.
Allah ta'ala ya gaya ma wa'annan munafukai da duk masu tsari irin nasu, ya ce walau annahum qalu walau annahum radu ma atahumullah, ina ma da sun yadda da abin da Allah ta'ala ya ba su wa rasuluhu da manzansa. Kaga kenan wannan ya da tabbatar da cewa kason da Allah, kasan da manzan Allah ya wanda har suke sukan nan, shine kasan da Allah ya yi, shine kasan da manzan Allah ya yi. Shi yasa ya ce da sun yadda da abin da Allah da manzansa suka ba su. Sai ma aka fara kaddamar da Allah kafin manzo, don ya tabbatar da cewa wannan shine tsarin Allah. Kuma mutum ai a duniya iya rabansa yake ci, haka ne ko? Mutum a duniya iya rabansa yake ci, kuma abin da ka gani na rabanka ba wai shine gejin wahalanka ba aka baka, haka ne? Ba shi ba ne. Wani zai sha wahala amma kason shi kaɗan ne. Ba ku ganin wani yana sa tsinin bairo ne ya yi sainin, amma a wata a bashi biliyan, wani kuma ya ɗauki daga diga ne da cebur ya tona rami kuma a bashi ₦10. Ko ba haka bane? Wahalan su ɗaya ne? To don haka ne Allah ya raba wa kowa, ya ba ma kowa kasansa. Na hannu kasamna bainahum ma'ishatahum fil hayatid dunya. Wannan tsari ne na Allah, hikima ne na Allah. Idan ka sa kwakwalwanka sai ka kai ga saɓan Allah. Ka gwada sa ƙwaƙwalwa ka gani, sai ka ga wannan wani irin wahala ne baya sha, tunda Allah ne mai bayarwa. Wannan sai yana ci a sauƙi. Yanzu musamman ma namiji, namiji in yayi kuɗi kan ai babu wani sakalci da ya kai shi. Matansa a cikin gida sai ta fi shan wahala.
Domin za ta tashi ta kula da yara, ta wanke nan, ta wanke can, an jima ta yi abinci, kaza kaza. Shi kuma ya tashi zai zauna ne a rumfa kawai, yara suna kan sayarwa, shi yana sa ido. Haka zai wuni ya dawo gida. Aikin me yayi? Kuma shine da kuɗin. To ashe kenan ka gane duk abin da Allah ta'ala ya baka rabanka ne. Wani zai haɗu da shugaban ƙasa ne ya mai da shi SA ko SSA, ya dinga samun kuɗi a banza. Kai kuma an haɗa ka da shugaban ƙasan sai ka ci tuntuɓe ka taka kafan shi, kuma ba tare da ka sani ba kuma ya kore ka. Ko ba haka ne ba? To yake yanka kanka. So tsarin Allah a bar ma Allah, ba wanda yake shigege ma Allah wa manzan Allah sai da sai taɓaɓɓe. Shi yasa Allah ta'ala yake walau annahum radu ma atahumullah. Yau da a ce sun yadda da abin da Allah ya ba su wa rasuluhu da manzansa, wa qalu, suka ce hasbunallah, Allah ya isan mana duk abin da Allah ya ba mu, duk kasan da Allah ya ba mu ya ishe mu. To da sun yi haka, sun faɗi haka, sayutina Allahu min fadlihi wa rasuluhu, suka ce Allah ya isan mana, Allah zai ba mu daga falalansa da manzansa, inna ilallahi raghibun, mu a wajen Allah ne muke fata, muke ƙauna, muke kwaɗayi. Da sun yi haka da Allah ya ba su, ya ƙara musu, ya riɓanɓanya musu. Malamai sun yi bayani akan falalan wannan aya da kasancewanta babban addu'ar da duk abin da ka sa a gaba ka riƙe wannan aya. Hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Wallahi kar ka yi wasa da wannan. Hasbunallah sayu'tina Allahu min fadlihi wa rasuluhu inna ila Allahi raghibun. Mu mun gwada, mun jarraba, mun gani. Wallahi. اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما أعطيت، وقنا واصرف عنا برحمتك شر ما قضيت، فإنك تقضي بالحق ولا يقضى عليك، فإنه لا يعز من عاديت ولا يذل من واليت، تباركت ربنا وتعاليت، نستغفرك اللهم ونتوب إليك. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على النبي الكريم، والسلام عليكم ورحمة الله.